Abubuwan da mutum zai dinga yi idan yana yin soyayya da gaske. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Kamar kullum, sunana Fatima Jibrin da nake gabatar da shiri a cikin wannan channel. Yau ina ɗauke da abubuwan da, ko in ce alamomin da mutum zai gane cewa masoyin shi ko masoyiyar shi da gaske take son shi, ko kuma ke za ki gane masoyinki da gaske yake son ki. Na farko shine, kafin na farko, shi soyayya ana yin shi da gaskiya, akwai wani alamomi da ake so a dinga kula da su. Idan son gaskiya ake maka za ka gane, in kuma 'yan so ne na bin yarima a sha kiɗa, duka duk za ka gane. Akwai bambancin son gaskiya da son bin yarima a sha kiɗa da kuma so na wani abu daban. So na gaskiya duk inda yake baya ɓoyuwa. To da wannan nake cewa bari in ba ku alamomi 'yan kaɗan wanda za ku gane cewa abokin zamanku ko abokiyar zamanku, abokiyar soyayya ko abokin soyayya yana yin wannan soyayya ne da gaskiya, ba wai don wani abu. Alama na farko shine zai dinga son haɗuwa da dangin ki, ko za ta dinga son haɗuwa da danginka, ‘yan uwa misali. In namiji ne, zai dinga yawan takurawa, ina son in je in gaida iyayenki, ina son in je in ga ‘yan uwanki. Baya jin kunya, duk inda kike zai iya zuwa ya je ya same ki don ya haɗu da ‘yan uwanki da sauransu. Haka in mace ne ita ma za ta dinga son haɗuwa da danginka da iyayenka. Wane, yaushe ne za ka kai ni gidan mama in gaishe ta? Ko a'a, yaushe za ka kai ni gidan yaya? Ko a'a, za ta dinga son ta san su wane ne ‘yan uwanka, su wane ne abokananka. To mai maka so da gaskiya ne zai maka wannan. Wanda ko yake maka soyayya domin wani abu ne kawai, bai damu da wa kake tare ba, yaya ‘yan uwanka suke, yaya danginka suke, yaya abokananka suke, bai damu ba. To wannan kam sai a hankali. Abu na gaba shine za ka ga mutum a shirye yake da ya sadaukar da komai domin farin cikin masoyin shi. Za ta iya sacrificing komai saboda ta ga kana cikin farin ciki. Haka shi ma zai iya sacrificing komai saboda ya ga kina cikin farin ciki. Idan wane, a'a bana son wane, duk yanda ya kai da son abun nan, zai haƙura da wannan abun saboda ya ga ya faranta miki rai. Haka ita ma, duk yanda ta kai da son abu, idan ka nuna ba ka so, za ta haƙura da shi, sai dai in ya saɓa ma shari'ar Musulunci, Musulunci na son a yi, kai kuma ka ce kai ba ka son a yi. To a nan akwai ɗan gaddama kaɗan. Abu na gaba shine za ta damu da damuwan danginka, halin da danginka suke ciki. A'a, wani asara ne aka yi, za ka ga ta damu, ta kira ta yi Allah kyauta. In abun murna ne ya samu, ta kira ko ta je musamman ta taya su murna da sauransu. Wanda ka ga duk bata damu da wannan ba, abu ya samu na danginka na Allah kyauta, ka gaya mata ta sani, wani ma abun kamar a gabanta aka yi, amma ka ga ta yi biris, ta kau da kai, oho, ko a jikina bai shafe ni ba. To wannan ka guje ta gaskiya. Ya nuna cewa ba wai kai take so ba, akwai abin da take so, saboda duk wanda yake son ka zai so ‘ya'yanka, zai so danginka, zai so iyayenka, zai so duk wani abu na alkhairi da ya shafe ka, zai so shi. Wanda ka ga ko baya, kai ɗin kawai yake nuna yana so, don nunawa ne kawai, amma wannan soyayyan bai kai har zuciya ba gaskiya. Abu na gaba shine za ta yarda da duk wani tsare-tsare da wani matsayi na rayuwarka. In na ce tsare-tsare na rayuwarka, akwai mutanen da ba sa son yawan magana, ba sa son yawan fita, ba sa son yawan abokanai, yawan ƙawaye. To idan har son gaskiya take maka, Za ta guji duk waɗannan abubuwan, za ta haƙura da duk waɗannan abubuwan. Kamar dai yanda na ce, za ta iya sacrificing komai domin ta faranta maka rai. Yau idan ko da kayan sawa ne, yau ka nuna ba ka son shi, in Allah ya yarda ba za ta sake bari ka ganta da wannan kayan a jikinta ba. Wannan shi ne. Sannan ka nuna kana son kai ga yanda rayuwarka take, kai mai yawan sha'ani ne da jama'a, mai yawan son jama'a ne, ko da ita ba ta so, za ta yi haƙuri da wannan. Sai dai kai kuma idan ta nuna maka hakan, ka fahimci yanayinta ga yanda take, sai ka kwatanta kai ma sai kai mata adalci. Yawwa, ko ke ma ki mishi adalci. Don wannan bidiyo na duka mutum biyu ne, mace da namiji. Saboda yanda za ka yi ka gane mutum yana son ka da gaskiya. Taken bidiyon nan kenan, yanda za ka yi ka gane mutum yana son ka da gaskiya. Wane yana son ka da gaskiya, a'a wacce tana so na da gaskiya. Abu na gaba shine za ta dinga alfahari da kowane matsayi ta same ka a rayuwa. A kowane irin matsayi ta same ka, za ta dinga alfahari da wannan matsayin. Abin da nake nufi shine za ta same ka a matsayin baka da komai, amma still tana alfahari da kai. Baka da ilimi, baka san komai ba, duniyan nan baka san me ke tafiya ba, ita ƙila tana da ilimi, ‘yar wani ne kuma, amma still tana alfahari da haka, da har idan wani ya nemi ya ci maka mutunci saboda wannan matsayin naka, sai inda ƙarfinta ya ƙare ko sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Za ka ga baka da ilimi, ƙila ita tana da digiri, kai ƙila matakin secondary school kawai kake da. Za ka ga tana alfahari da wannan secondary ɗin, za ta dinga alfaharin eh, at least dai ai kai ma ka yi karatun, ba wai baka san komai ba ne. Ko kuma ƙila matakin primary kake da shi, ta dinga nuna maka eh, ai ka yi, za ka iya ci gaba da sauransu. Wannan ba zai sa ta guje ka ba. Ta zo ta same ka baka da ko sisi, baka da ko sisi, sana'an da ke hannunka bai taka kara ya karya ba, ƙila dako kake yi, ta dinga nuna eh, ai ina alfahari da wannan, halal ɗinka kake nema, ai baka je ka bi wani hanya ba don baka da shi. To wannan ita ce macen da take maka so na gaskiya, so na tsakani da Allah. Ko kuma namiji, ka je ka samu mace a gidan iyayenta, iyayenta ba komai ba ne, ita ba kowa bace, ba ilimi, iyayenta ba komai, amma ka dinga nuna eh, duk da wannan matsayin da suke da shi, eh, yana nuna miki cewa ai kina da tarbiyya, baki da komai amma kina da tarbiyya, yana alfahari da wannan. To wannan shine masoyi na gaskiya. Abu na gaba shine zaka ga tana ƙoƙarin yin gaba da gaba da duk wani rigima da ya tari gabanka, za ta tare shi komai girman shi, ko kuma duk wani rigima da ya tari gaban ki zai tare miki shi komai girman shi. Ina nufin kaman yanzu a ce wani ya tsaya zai ci maka mutunci, tana nan ba za ta taɓa yadda a ci maka mutunci ba, komi matsayin mutum kuma komi girman mutum, ba za ta yadda da ci maka mutunci ba. Za ta yi gaba da gaba da duk wanda ya ce zai taɓa mutuncinka. Ko kuma namiji ya nuna miki duk wani rigima da ya tari gabanki, a'a dangi ne suka tasa ki a gaba, matsayin dangi ba yanda zai yi da su, zai dinga encouraging ɗinki, yana gaya miki ki yi kaza, ya baki shawara yanda za ki yi ki zauna da kowa lafiya. Idan duk lokacin da kika buƙace shi da ya taimaka miki da shawarwari ko ƙarfin shi ko wani abu, a shirye yake da ya miki wannan, ko a shirye take da ta maka wannan. To wannan shine masoyi na gaskiya. Wannan shine masoyi na gaskiya. Duk wanda yake maka soyayya baya yi maka waɗannan abubuwan da na lissafo, baka ga wannan alamun a tattare da shi ba, kawai shi dai yana nuna maka dai yana son ka ne kawai. To gaskiya ba son ka yake yi ba, yana son ka ne kawai in ka kauce ya maka dariya. Akwai dalilin da yasa yake tarayya da kai, don wannan ba soyayya sunan shi ba. Abu na gaba wanda shine kuma na ƙarshe, za ta dinga sauraron ka a duk lokacin da ka zo da magana, komi ƙanƙantan Maganan nan za ta natsu ta baka hankalinta kuma ta fahimce ka, ta natsu da kyau ta fahimce ka. Idan kana buƙatan gudunmawa ne a wannan sauraron naka da take yi, za ta yi iyakacin ƙoƙarinta ta ga ta baka gudunmawan da kake buƙata. Haka ke ma idan kina son ya saurare ki, zai baki hankalin shi ya natsu ya kuma fahimce ki, ba wai yana sauraron ki kuma yana tuhuman ki ba, a'a. Zai in ma tuhuman ne misali, ba za ki taɓa gane tuhuman ki yake yi ba, sai dai ya gaya miki in sense of yana neman ƙarin bayani, ba wai ya zo, "To ai dama na faɗa, ke ba kya jin magana." A'a. Duk lokacin da kika zo da wani muhimmin abu da yake damun ki ko na neman shawara ko kina buƙatan kawai wanda zai saurare ki ne ki ji sanyi a zuciyanki, zai baki gudunmawa, zai saurare ki da dukkanin hankalinsa, zai kuma fahimce ki da dukkanin fahimta. Wani ma zai yi miki fahimtan da ke da baki fahimta ba ke kanki. Wannan shine ake ce ma masoyin gaskiya da gaskiya. Amma mutum ya zo ya zauna ya ce miki yana son ki, ko mace ta zo ta zauna ta ce maka tana son ka, kullum kalaman soyayyan ne a baki. Amma wani zaka ga ko lafiya ne baka da shi ma bata damu da tambaye ka ya jikinka, a'a, yaushe zaka zo ne, ni ina son ganin ka. Bata damu da kana, a'a, kana cikin halin lafiya ne, a'a, ka ƙoshi, ka ci abinci, ko kawai ita dai ta ganka ko ta yi demanding abu kawai, na ce maka kaza, kana ƙoƙarin gaya mata halin da kake ciki, ba ni jin daɗi kwana 2 ban da lafiya, wannan damuwanka ne, ni da kai min alƙawari ai baka san za ka yi ciwon ba, kai min alƙawari kaza kaza kaza. To wannan ba son ka take domin Allah ba. Komi girman alƙawari ko Makka ka ce za ka kai ta, idan son gaskiya take maka, ta ji an ce baka da lafiya, sai ta manta da wancan alƙawarin da kai mata. Fatanta a lokacin shine ta ga ka samu lafiya. Wannan shine, da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Da fatan za a tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari, da kuma idan kuna da wani abu da kuke so a tattauna a wannan channel namu, za ku iya tattaunawa da mu a comment section ɗinmu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora, kuma ka danna mana yatsa a sama domin ba YouTube damar recommending ɗin videos ɗinmu ga wasu su ma su amfana. Na gode.